Allah, mu ji tsoron Allah. Wa antal mu'minuna, muna masu sakaci ga Allah bil ijabati da amsawarsa. Wa alamu, mu sani anna Allah ta'ala, haƙiƙa Allah madaukakin sarki da ra'atu da'a baya an sa addu'a min qabl gafiru daga zuciyar mai rakkanwa. La ilaha illallah, Allah la illallah. Dai Allah, me ya faru na ga kin zo kin sha gabana?
Wallahi bawan Allah, na ji kana jan wani hadisi ne, shi yasa na ce na biyo baya.
Ok, hadisin da yake shine kashe miki jiki? To amma kina harkar bariki ne? Ok, na gane kina kula maza. To amma in tambaye ki, me dalilin da yasa kike neman maza?
To gaskiya yanayin rayuwa ne, sannan kuma gidanmu ba mu da hali gaskiya, saboda sai na fita na yi nemo na dawo sannan a ɗaura. Kuma ba kowa a cikin gidan, ni ce ma babban gidan.
To kin san shawarar da zan baki?
A'a.
Abu ɗaya da nake so da ki, ki je ki samu ki tuba, ki istibra'i, ki je ki kama ubangijinki, sannan kuma ki daina zagin shugabannin ƙasanki. Zagin shugabanni shi yake ƙara haddasa mana duk waɗannan abubuwan da muke gani. Ki je ki koma gida, ki nemi mijin aure, ki fitar da miji ki aure, sannan ki ga manyan ki cewa a daina zagin shugabannin ƙasa. Zagin shugabannin ƙasa shi yake cutar da mu. Sannan ki sani bariki haramun ce, kafirci ce, musulunci ya haramta. Idan da muna yi da yanzu ba mu kai wannan matakin ba. Ke ma abin da nake so da ke, ki je ki tuba ki kama ubangijinki. Shine kawai shawarar da zan iya baki. Ki tuba ki je ki kama Ubangiji. Ina da wace ce, ina da wace ce, duk ina yawon nima bin mata, amma yanzu Allah ya shirye na tuba, yanzu kin ga na kama sana'a, kuma ina kyautata zaton in Allah sa in na mutu ni ma in dace. Shawara na baki.
To shi kenan, babu matsala, na gode sosai.
To shikenan, ba matsala, Allah ya kiyaye. Bari Allah, mu ji tsoron Allah. Wa anta kuma fa ni ma fa baiwa Allah nan fa, banda ina tsoron Allah ni kaina baya ni. Da wannan yanzu wannan akai ruwa rana da ita.